Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraron mu, Assalamu alaikum. Muna nan a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Keta Haddi. Littafin mawallafiya Asma'u Lamido, wanda na fi umati da ke kasuwar Kawo ya aiko mana da littafin. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro suna biye da mu cikin shirin da ya gabata, mun kwana ne a ƙarƙashin zuciyar Hassu babu abin da ya canza na daga tarin baƙin ciki da ƙunan zuci, sai ma abin da ya yi gaba, don kuwa a halin da take ta fi zurfafa tunaninta ne akan shari'ar Sa'adatu da Ɓaure. Shin cikinsu waye mai nasara? Ɗayar zuciyar kuma ta katse ta da faɗin, dama kin cire su a cikin ranki, don kuwa babu mai ƙaunarki a cikinsu, kuma duk babu nagari a cikinsu, munafukai ne dukkaninsu. A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. Kwanan Hassu 6 aka sallame ta, misalin ƙarfe 6 na yammacin ranar, direban gidan barista ne tare da ita kanta suka zo ɗaukan Hassu da Baba Gaje. Tun a bakin gate ɗin gidan Baba Gaje ke satar kallon fuskan Hassu, don a nata tunanin Hassun za ta ruɗe ne, kamar yadda wasu suke yi idan sun shigo neman taimako gidan barista, ko kuma ita baristan ta kawo su don kanta. Amma ga tsananin mamakin Baba Gaje sai ta ga ita Hassun bata nuna wani tsoro ko ƙauyanci ba. A maimakon haka ma sai ta ga Hassun ta kau da fuskarta daga kallon fasalin gidan, ta koma wasa da ƙasan gyalenta, har zuwa inda direban ya faka motar suka fito gaba ɗayansu suna ƙoƙarin shigewa falon. Amma Hassu tsaf ɗinta babu ko kalle-kallen nan na rashin sabo. Kai a cikin falon ma lafiyayyen kujera na wurin zaman mutum uku ta samu, taimakanta masauki tun kafin ma a bata. Sallar magariba kaɗai suka yi, Baba Gaje ta miƙe ta wa barista sai da safe, haɗi da ba ma Hassu umarnin ta miƙe su tafi gidan da ake sauke ire-irensu da ma duk wasu masu yi wa barista ɗin hidima, can gidan Maman Habi. Barista ta ɗan dubi Baba Gaje sannan ta mai da ganinta ga Hassu, wacce tuni ta miƙe tana gyaran lulluɓinta. Lokaci guda kuma ta mai da ganinta kan agogo tana faɗin, a bar min Hafsat a nan. Gaje ta kalli Hassu lokaci guda kuma ta mai da kallonta ga barista da ta yi saurin ɗauke kai, mamaki da al'ajabi suka cika ta. Ita dai a iya saninta wannan katafaren gida na barista ne da Mejo mijinta, sai kuma 'ya'yansu tun bayan ritayar da ya yi daga aiki suka dawo Najeriya. Ba ta taɓa ganin baƙon da barista ta bari a cikin gidanta ba idan ba jama'ar ƙauyensu ba, sai kuwa jigajigan ƙawayenta. Cike da tsananin al'ajabi Baba Gaje ta bar gidan. Kwanaki 9 bayan barowar Hassu daga asibiti tana nan zaune da barista. Ganin Hassun ta ƙi sakin jikinta ya sa duk lokacin da za a fita da yara yawon shaƙatawa, ita baristan kan ba da umarnin aje da Hassu ita ma ta gagari. A haka a haka har ta fara sakin jikinta tare da warwarewa. A wani gefen kuma ga kayayyakin kallo nan da guraren wasanni a tsakar gidan. Don haka cikin ƙanƙanin lokaci Hassu ta fara sakewa. Su ma yaran baristan sun fara gane Hassu, don kuwa Hassu mutum ce mai son yara. Haka ne ya sa ta rage yawan tunane-tunane sai idan ta zo kwanciya. Barista Kausar kam sam ba ta da isassun lokuta, musamman ranakun aiki. Kowane lokaci mai mahimmanci ne a gare ta, hatta ko ga ranar ƙarshen mako ba ta zama kwata-kwata, balle a 'yan tsakankanin nan da wata shari'a ta sa su a gaba. Don haka ya sa sai su wuni su kwana daga ita har Hassun wasu ga juna ba. Tunda Hassun ta zo gidan sau ɗaya barista ta taɓa keɓewa da ita. Kwanci tashi asarar mai rai, yau kwanan Hassu 69 cif a gidan barista.
A ranar misalin ƙarfe 11 na safiyar Lahadi ne, barista na zaune a bisa kan gurin cin abinci tana shan shayi. Hasu ta yaye labulen ɗakin tana arba da barista ta washe baki, murna har cikin zuciyarta, faɗi take yi, wai yau na yi farin gani. Barista ta washe baki cike da tausayawa Hassun take faɗin, ƙanwata baki fushi da ni ba ko? Hassu ta ƙara murmusawa tana faɗin, fushi kuma anti, wani fushi zan yi? Barista bata ce komai ba illa binta da ta yi da kallo, kallo mai cike da farin ciki ganin yadda ta murje ta kyau sosai. Amma can ƙarƙashin ranta Hassu tausayi take bata tun ran da ta tsince ta har zuwa yau da suke tare da ita. Sai dai ba kamar can baya bayan da ta tsince ta kaca-kaca ko suturar arziki bai rufe mata jiki. Sai da ta nemi guri ta zauna sannan ta rusunar da kanta ƙasa tana faɗin, ina kwana anti. Bata amsa gaisuwar ba, a maimakon haka ma sai ta zarce da faɗin, ya kewa ko in ce baƙunta. Hassu dai kanta a rusune sai murmushi take ta faman yi. Daidai lokacin barista ta miƙe daga kan gurin cin abincin tana faɗin, yau dai gani ga 'yar ƙanwata. Ba inda zani, hirar mu za mu sha wanda ko ƙuda ba na so ya gifta a tsakaninmu. Hassu ta ɗago fararen idanuwanta ta bi barista da kallo har lokacin murmushi bai bar saman leɓenta ba. Ko ba kya murna ne 'yar ƙanwata? Murna kai. Hassu ta ba wa barista amsa cike da fara'a. Ta ce ya yi kyau, kin dai karya ko? Eh, na karya. Ta ba ta amsa a ladabce. Wayar baristar ce ta hau ƙara a lokacin da sauri ta jawo ta, tana ƙoƙarin dannawa ne take faɗin, ki saki jikinki fa Hafsat, yau magana za mu yi da ke. Wannan ranar taki ce ta musamman wanda na ware na ga ya dace in san matsalolinki da hanyar da zan warware su. Ba zai yiwu in ta ajiyarki a cikin gida ba, ba tare da na san abin da ya baro ki daga gidanku ba. Tana kawowa nan ta danna wayar tana faɗin, na'am, a yayin da ta bar Hassun cike da tashin hankali, ko kaɗan ba ta ƙaunar tuno da abubuwan da suka gabata. Barista ta ɗau aƙalla mintuna kusan 30 tana kan waya. Zuwa can suka yi sallama ta mai da wayar inda take, ta fuskanci Hassu. Ga alama dai magana ce mai muhimmanci a bakinta. Ta ce ina son sanin wace ce Hafsat, me ya fito da ke gida cikin duhun dare? Ɗakin ya shiru na aƙalla mintuna 3, da barista ta ga shirin ya yi yawa, sai ta ɗan bigi teburin da ke tsakaninsu tana faɗin, karo na biyu kenan Hafsat da nake tambayar ki sai ki mun shiru. Da sauri Hafsat ɗin ta ɗago kai, hawaye na ta sintiri a kumatunta. Barista ta ɗan fiddo ido waje tana faɗin, subhanallahi, ƙanwata me ya zafi haka har da kuka? A nan dai barista ta shiga lallashin Hassu tare da kawo mata misalai duk don ta natsar mata da hankalinta. Amma ina da abu yayi abu ma sai ta kifa kai bisa gwiwa tana ta rasgar kuka tamkar wanda aka aiko wa da mutuwar iyaye. A cikin kukan nema take faɗin, babu abin da zaki so ji a rayuwata, tarihi na babu kyau, sam bai da daɗin sauraro. Anti ki yi haƙuri, kar ki so in baki labarin rashin gata na, wallahi ban da gata ko ‘yar kaɗan, ba ni da madogara sam, gabana da bayana babu abu mai kyau. Kama daga mahaifiyata har zuwa mazaje biyun da suka yi sanadin zuwa na duniya. Anti, na daɗe ina ƙunsar baƙin cikin ƙarerayin da ban san iyakarsu ba daga bakin uwata da ta haife ni. Kamar yadda na daɗe ina kwana a titi, ƙarƙashin bishiyoyi, tashoshin mota, ƙarƙashin gada da dai makamantansu. Na gode da taimakon da kika yi min. Ki bar ni haka kafin ki san ko ni wace ce ki tsane ni. Ta ƙarisa maganar cikin matsananciyar kuka. Da sauri barista ta katse Hassun da faɗin, sai me don hakan ta faru? Ko kin san akwai jama'ar da idan kika ba su wannan labarin dariya ma za su yi miki? Da sauri Hassun ta ƙwalalo ido a yayin da barista ta ci gaba da faɗin, ƙwarai kuwa, saboda damuwarki bata kai tasu ba, ke wasu cewa za su yi ma ke gata ne ya yi maki yawa. Hassu ta zuba wa barista ido a hankali take faɗin, anti, na ga abin da baki gani ba. Barista ta yi dariya sosai, can kuma ta dake cike da natsuwa take faɗin, ba na miki fatan haka ‘yar ƙanwata, kada ki yi fatan ki ga abin da ban gani ba, gwara ki ajiye komai ki duƙufa ga addu'a Allah ya yaye miki mugayen gane-ganen da kike yi. Hafsat bayan fitintinin rayuwa Da ni na gani da kaina, ko in ce ya faru a kaina. Daɗin daɗawa, a kullum nakan haɗu da abubuwa na al'ajabi, tsoro, dariya da dai sauransu. A dalilin aiki na kam na sha haɗuwa da rigingimu na jama'a masu matuƙar rikitarwa, har wala yau wasu barazana ne ga rayuwata. Ta ɗan gyara zama haɗi da ƙara fuskantar Hassun, cikin murya ƙasa-ƙasa take faɗin, duk ƙuncin da kika shiga, kin kai macen da ta auren saurayi da budurwa da mijinta tsawon shekaru 20 suna zaman su lafiya tare da 'ya'yansu takwas. Rana ɗaya ya yi mata kishiya, sati 2 bayan auren amaryan ta kashe shi, aka bar uwar gidan da baƙin ciki tare da marayun 'ya'ya. Shin kin kai jama'ar da ke kwance a asibiti suna fama da lalurar da suka san ba ta warkewa ba ce? Mutuwarsu ce kaɗai mafita a ganinsu. Ko kuwa kin kai matar da maƙociyarta ta zuba wa 'ya'yanta guda bakwai guba a abinci suka ci gaba ɗayansu suka mutu? Ga tsananin mamakin barista, sai ta ga Hassun ta bushe da dariya, lokaci guda kuma ta fashe da kuka. A hankali take faɗin, ba su kai ni ba. A taƙaice ko ƙofar tawo matsalar ma ba su kamo ba. Gaba ɗaya barista ta bi Hassun da ido tana kallon ta, amma ita Hassun sam bata saurari kallon da barista ke yi mata ba. Illa ci gaba da ta yi tana faɗin, idan ta yi haƙuri ta kuma saka tawakkali a ranta, komi mai wucewa ne, Allah zai ba ta 'ya'yan da suka fi bakwai waɗanda suka mutu. Barista ta katse ta da faɗin, kina tsammanin macen da ta yi 'ya'ya bakwai suka mutu za ta ƙara mayar da bakwan, balle har ta yi abin da ya fi bakwan ma? Hasu ta girgiza kai a hankali take faɗin, ba yawansu nake nufi ba anti, albarkansu wanda dama ita ce ake nema. Haka ne, barista ta faɗi cike da sanyin murya, a yayin da ita Hassun ta amshi zancen da faɗin. Ita kuma wanda aka kashe wa miji, muƙaddari ne, lokacinsa ne ya yi, kuma haka Allah ya ƙaddaro matar shi ita ce ajalin shi. Addu'ar da zan ma uwar gidan ko ita ce, Allah ya bata haƙurin rashinsa tare da bata juriyar tarbiyyantar da marayun da aka bar mata. Marasa lafiyan da ke asibiti kuwa har kullum bana yadda akwai cututtukan da ba su da magani. Idan muka waiwayi ɓangaren addini, Allah da kanshi ya ce ban saukar da lalura ba face sai da na saukar da maganinta. Saboda haka na fi yadda tun kafin bayyanar cuta maganinta yake nan. Idan kuma ajalinsu ne dama ƙarshen kowanne bawa kenan. Ta ɗan kalli barista ido cikin ido, can sai ta ce, anti, abin da nake so ki fahimta a nan, lalurarsu da matsalolinsu gaba ɗaya sun yi hannun riga da tawo matsalar. Babu gami ballantana mahaɗi. Wayyo ni Hasu, ina ma ni ce su. Wallahi da sai in naɗe a gado in ta istighfari, ko ba komai ina da uwa da uba, ina kuma da ‘yan uwa da zan kalla rai na mun sanyi. Ina da gidan da zan zauna in yi alfahari ba tare da kowa ya takuran ko ya kore ni ba. Ta ƙarisa maganar tana share hawaye. Barista ta yi nauyayyar ajiyar zuciya tana faɗin, a matsayinki da shekarunki bai dace ki zama mai miƙa wuya ba. Ki zauna ki jajirce ki kuma yi amfani da faɗakarwar da kika yi game da mutanen da na buga miki misalai da su. Na yi miki alkawarin taimaka ma rayuwarki har sai inda ƙarfina ya ƙare. Zan riƙe ki riƙon da za ki manta da abin da ya faru a jiya. Sai dai ki saka idonki a mai zai faru gobe. Na ɗanɗana zafi, ko in ce kwatankwacin yadda kika ɗanɗana ta. Na yi kuka fiye da yadda kika kuka. Na yi garari a rayuwa har fiye da naki ma. Hasu, na sani babu daɗi, babu mahaɗin da za ki haɗa, babu kuma wanda zai fahimci ƙuncin da kika shiga, sai ire-irenmu wanda suka ɗanɗani rayuwa kwatankwacin naki. Ki yarda da ni Hasu, gidana cike yake da yara ire-irenki, akwai dattijai har da tsofaffi. Idan na samu lokaci zan shigar da ke gidan Mama Habi ki gansu. Shansu, cinsu, suturansu duk suna hannuna ne ni da mai gidana. Don haka ki saki ranki da zuciyarki, insha Allahu ba za ki yi da na sani ba. Barista ta ɗauki tsayin lokaci tana ma Hasu nasiha mai tafa da lallashi, wanda har ya sa zuciyarta yin laushi luɓus, ta sadda kanta ƙasa. A ranta ta aminta da barista, kuma za ta iya fallasa mata sirrin zuciyarta mai cike da abun kunya. Hasu ta rusunar da kai ƙasa a yayin da Baristan ta miƙe tana faɗin, "Tun da kin ƙi hannu zan ƙyale ki, na kuma haƙura da son jin komai daga gare ki, amma hakan ba yana nufin na datse ƙofar taimakon ki ba ne. A'a, zan yi ƙoƙari in haɗa ki da ƙungiyoyi masu kare martabar ire-irenku, walau ƙungiyar kare martabar mata, ƙungiyar tallafawa marayu, ko kuma ƙungiyar kare rajin bil'adama." Hasu ta saurin ɗaga kai tana faɗin, "Yaushe ƙungiyoyi suka fara aiki?" Dan tsananin haushi ma barista ko kallonta ba ta yi ba. A maimakon hakan ma sai ta fara shirin miƙewa a daidai lokacin da kuma aka turo ƙofa. Mai kula da yara ce ɗauke da ɗiyar barista 'yar kimanin shekara 1 da wata 2. Tana ganin uwan ta fara wangame baki tare da miƙe-miƙe. Barista ta ware hannu tana faɗin, "Oyoyo bebi na." Da saurinta ta faɗa jikin maman tana faɗin, "Momi," haɗi da wasu 'yan numfarfashi. Ta fiddo nono tana shayar da yarinyar nata mai suna Ruƙayya. A yayin da ita Ruƙayyan ta zuba wa uwar ido, lokaci-lokaci takan saki ƙaƙƙarfan ajiyar zuciya. A wani ɓangaren kuma Hasu ce take ta faman kuka, kuka mai tsanani. Barista ta bi ta da kallo. Sam a wannan karan ba ta yi yunƙurin ba ta haƙuri ba, don kuwa ta san kwatankwacin ƙunci irin wannan. Hasu ta ɗan dafe ƙirji da sauri, jin bugun zuciyarta na ƙara ƙaruwa. Cikin ƙarfin hali dai ta miƙe, idanuwanta suka yo waje. Lokaci guda kuma duhu ya fara mamaye ta. A ruɗe take faɗin, "Na miƙa wuya na gare ka Allah, ya Ubangiji ka ɗauki raina cikin salama. Anti, kada ki bar ni da kaɗaici, kada ki bar ni da kewa, mutuwa zan yi, zan mutu ne anti." Bata kai ƙarshen maganganunta ba, kawai sai gani ta yi ta faɗi ta bayan rikica, ko motsi ba ta yi, cike da ruɗu da kiɗima. Barista ta miƙe ta yasar da Ruƙayya gefe, tana jan inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. A yayin da ita Ruƙayyan ta ware baki take ta faman ihu. Harabar ta karaɗe da kukan Ruƙayya da sallallamin da barista ke yi. Cike da ƙarfin hali ta buɗe firij ɗin da yake gefenta ta jawo babban goran ruwa ta fara tittilawa Hassu, amma ina, Hassu na kwance ko gezau ba ta yi ba, don haka da sauri ta amshi shawarar da zuciyarta ta kawo mata na ta kira likita. Cikin ƙanƙanin lokaci ta zari waya. Ƙara ta farko ya taɓe, ba ta tsaya amsa sallamar da yake yi mata ba, ta ce, "Ka iske ni a gida yanzun nan." Tana ajiye wayar ta nufi ainihin gidanta da sauri ta bar Ruƙayya hannun mai kula da ita. Tana ta faman tsala ihu, bata ko kula su ba. A tsakar gida ta tadda Mama Habi. Kallo ɗaya Mama Habi te mata ta san babu lafiya. Ta ce, "Ina Ruƙayya?" Barista bata iya magana ba, illa nuna mata gidanta da take yi da hannu. Barista ta ruɗe iyakacin ruɗewa, don kuwa a halin da ake ciki na shari'u kala-kala na manyan ƙasa, 'yan kasuwa zuwa 'yan siyasa, da yawan mutane na jin haushinta. Idan har ajalin Hassu ya riske ta a cikin gidanta, tana cikin bala'in da babu mai fitar da ita sai dai Allah. Haka Mama Habi da sauran jama'ar gidan suka yi saurin ficewa zuwa gidan barista. Lokaci guda kuma suka cicciɓi Hassun zuwa babban falonta. Aka ƙure AC ƙurewa na ƙarshe. A cikin abin da bai gaza mintuna 15 ba, likitan ya iso da kayayyakin aikinsa. Suna ganin shigowarsu suka fice. Aka bar ɗakin daga Hassun sai barista sai kuma likitan. Haka ya yi ta allurai da gwaje-gwaje. Cikin mintunan da ba su gaza 40 ba, Hassu ta fara samuwa. Wannan abin da ya faru ya ƙara sa Hassun ta ƙara shiga ran barista ƙwarai ba ɗan kaɗan ba. Ta kuma yi imani da lallai ba ƙaramin baƙin ciki take tattare da zuciyar Hassun ba. Don haka ta ajiye wa ranta ba za ta ƙara takura mata don son jin komai daga gare ta ba, har sai idan ita da kanta ta amince da hakan. Sannan ta ƙudiri aniyar da zaran Hassun ta fara samun sauƙi za ta binciki rayuwar karatunta. Idan har akwai dama za ta maida ta makaranta, aƙalla ko don ta rage mata raɗaɗin da ke damunta na rayuwa. A cikin kwanaki 5 bayan dogon suman da Hassun ta yi, ta dawo garau kamar ba ita ba. Ita ma Hassun kamar haɗin baki, tana matuƙar damuwa da damuwar barista, haka kuma ba ta jin daɗi ta farka a gidan ba ta ganta ba. Idan kuwa ta dawo aiki, Sai ta ji kamar an yi mata gafara. Gaba ɗaya sun gane sun damu da junansu. Don haka ne ma ita baristan sam ba ce yunƙurin mai da Hassun can cikin gidan su Mama Habin ba. A ranar wata Asabar ce da misalin ƙarfe 11 na safiya, bayan ficewar Mejo mijin barista, Hasu ce da barista zaune a babban falon gidan. A can ƙuryan falon kuma Rukayya ce yarinyar barista ke zaune bisa kan kekenta tana ta faman wasa da 'yar bebi. Barista ta jawo remote ta latsa, lokaci guda muryar shugaban ƙasar Najeriya ne ya mamaye kunnuwansu. Da sauri barista ta rage ƙarar tana faɗin, "Allah ka kawo ma ƙasarmu Najeriya agaji daga matsalolin tsadar rayuwa da kashe-kashen da ake yi." Hasu ta ɗan gyara zamanta ta zubawa akwatin talabijin ɗin ido tana faɗin, "Al'amarin gwamnatocinmu a yau sai addu'a, kowane shugaba ya hau da nashi salon mulkin. Amma anti, kina ganin akwai yiwuwar ƙasarmu ta dawo kamar baya?" Barista ta dakatar da Hassun daga tambayar da take yi mata, ta mai da ganinta da hankalinta kan akwatin talabijin ɗin tana kallon yadda shugaban ƙasar ke ɗaukar alƙawura a kan tsaida cikakken tsaro tare da ba da tabbacin zuwa nan da wani ƙanƙanin lokaci faɗace-faɗace da kashe-kashe zuwa asarar dukiyoyi zai zama tarihi. Barista ta murmusa a hankali take faɗin, "Ga mu dai ga Allah, amma gyaruwar ƙasar nan cikin ƙanƙanin lokaci ba abu ne mai sauƙi ba." Hasu ta jinginar da kanta a bayan kujera tana faɗin, "Allah ka gyara ƙasata, ka kawo mana sauyi mafi amfani." Ƙwanƙwasa ƙofar da aka yi ne ta dawo da Hassun daga dogon tunanin da ta faɗa. Da azama ta miƙe tana faɗin, "Waye?" Ɗaya daga cikin sojojin da ke hidimtawa gidan ne. Ta tura ƙofa, yana tsaye hannun shi riƙe da farin ambulan, ya miƙa mata yana faɗin, "Saƙo ne aka kawo wa Hajiya." Barista ta amshi ambulan ɗin tana murmushi tana faɗin, "Kai, amma mai hoton nan ya yi azama. Shekaran jiya da yamma kawai har ya wanko waɗannan hotunan." A hankali ta yaye gam ɗin da ke lulluɓe da bakin ambulan ɗin, lokaci guda kuma ta zazzago su gaba ɗaya, tana kuma yi ma Hassun bayanin hotunan da dalilin ɗaukansu. Taro suka yi kan matsalolin da ke addabar ƙasanmu a yau na fyaɗe da kuma 'ya'yan da ake zubarwa bayan an haife su, wato 'ya'yan da ake haihuwarsu ba tare da aure ba. Gaban Hasu ya mungun faɗuwa lokaci guda kuma ta bi baristan da kallo, a ranta take faɗin, "Bayan na san ki na kuma san halinki, wallahi da sai in ce zagina kawai kike yi. Kina ji na?" Barista ta katse Hassun daga dogon tunanin da ta faɗa. Da sauri Hassun ta kaɗa kai tare da faɗin, "Eh anti." Barista ta miƙa mata hotunan nan tana faɗin, "Amshi ki kalla." Tana amsa wani irin zabura da Hassun ta yi har sai da baristan ta yi matuƙar nadaman ba ta hotuna da sunan ta kalla. Da sauri Hassun ta miƙe kamar wacce aka danna wa mashi. Barista ta miƙe cikin sauri tana faɗin, "Lafiya, lafiya, me ya faru ne? Hasu, me kika gani ya ɓata miki rai haka? Ko cikin maganganuna ne?" Ina, Hasu dai bata saurara da kukan da take yi ba, lallashi na duniya babu wanda barista bata yi mata ba, amma ina, sai da ta ci kukanta har ya ishe ta. To jama'a masu sauraron mu, domin jin wani irin hotuna Hasu ta gani, sai idan mai sauraro ya biyo mu a shiri na gaba. A madadin mawallafiyar wannan littafi Asma'u Lamido, sai wanda ya aiko mana da littafin Nafi Umati da ke kasuwar Kawo. Abba Ibrahim shine mai kula da shirin. Jami'ar da ta ɗaukan min shirin a faifai, ɗaliba mai neman sanin makamar aiki, Aisha Haruna. Salamatu Bello Abdullahi kewa mai sauraro fatan alkhairi.
Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar.